To hadisi na 1492. حدثني مالك عن يحيى بن سعيد عن سعيد بن المسيب. سعيد بن المسيب yana cikin fuqaha sab'a, shine sayyidun su ma. Anna rajulan min Aslam, wani mutum daga alƙabila Aslam ta Larabawa, annabi yakan mata addu'a ce salama Allah. Ja ila Abi Bakr Siddiq, yazo wa Abi Bakr Siddiq, fa qala lahu, yace innal akhira zana, al akhir wato wani kaskantaccen mutum yayi zina. Yace mishi wani kaskantaccen rai ta yi zina. Akhir yani kaskantacce. Fa qala lahu Abu Bakr, hal dhakarta hadha li ahadin ghairi? Ya gane shi kan shi yake nufi. Shin ka gaya ma wani cewa ka yi zina banda ni? Da gaya Abu Bakar. Fa qala la, yace la, ban gaya mishi ba. Fa qala lahu Abu Bakar, fatub ila Allah, ko je ka tuba zuwa ga Allah, wastatir bi sitrillah, kuma ka suturta kanka da Allah ya suturta ka, ba wanda ya sani sai kai. Kai sutura da sutura Allah. Fa inna Allah yaqbalu tauba, domin Allah na karɓan tuba an ibadatin an ibadihi, daga bayan shi. Falam tuqrirhu nafsuhu, amma shi ran shi bai samu natsuwa ba da fatawar da Abubakar Siddiq ya bashi. Hatta ata Umar ibn Khattab, sai ce zai yi Abubakar yana da sauƙi, yana da launi, bare da wurin Umar da yana da tsanani. Fa qala lahu mithl ma qala li Abi Bakr, ya ƙara gaya ma Abi Bakar, al-akhir yayi zina, wani wulakantaccen rai yayi zina mutum. Fa qala lahu Umar mithl ma qala lahu Abu Bakr, shi ma Umar ya ce mishi irin abinda Abubakar ya gaya mishi, amma banda wannan ɓangaren, shin ka gaya ma wani? Domin ya gaya wa Abubakar, ya to yana nufin ya tambaye shi ne ya ce ka suturta kanka tunda ba wanda ya sani. Falam tuqrirhu nafsuhu, haka dai ran shi bata samu natsuwa ba. Hatta jaa ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har sai dai zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala lahu innal akhira zana, ga annabi wannan fa wulakantaccen mutum, wannan wulakantaccen yayi zina. Fa qala Sa'id, shi Sa'id ɗin nan mai ruwaito wannan hadis daga Sa'id bin Musayyib, fa arada anhu Rasul, sai annabi ya zo mu annabi ta dama, annabi ya kauda kai hagu, ya sake dagowa hagu, annabi ya kauda zuwa dama, ya sake dawowa dama, salasa marrat, so uku. Kullu zalika yu'ridu anhu Rasul, duk lokacin annabi na kaucewa daga gare shi. Hatta idza akthara alaihi, hasib ya yawaita wa annabi alaihi, ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce to aje a tambayi iyalin shi. Faqala ayashtaki an bihi jinna, shin mutumin nan bai da lafiya ne, tsananin rashin lafiya? Domin rashin tsananin ciwo na sa ka yi magana, zazzaɓi, fever, hallucination na sa mutum magana. Bai da lafiya ne, yana kukan rashin lafiya, aw bihi jinna, ko mahaukaci ne, bihi jinna yani ko mahaukaci ne. Faqalu ya Rasulullah, wallahi innahu la sahih, wannan mutumin lafiyayye ne. Suka tambaya iyali, iyali suka ce lafiyayye ne. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, abikrun am tayyib, shin ya taba aure ko bai taba yi ba? Bikir yani wanda yake bai taba aure ba. Aw tayyib, ko wani mutum ne wanda aka ɗaura ma aure, ya taba yin aure. Faqalu bal tayyib ya Rasulullah, a wani mutum ne wanda yake ya taba yin aure. Fa amara bi Rasul sallallahu alaihi wasallam, annabi ta jaje shi wurin jifan shi ma Ma'iz, wurin jifan shi, bayan fara jifan shi sai gudu, sai sahabbai suka bi shi suka jefe shi. Da suka ga annabi, annabi ce da kun ƙyale shi, da kun ƙyale shi. Sannan kuma wani suka zarge shi suna la'ana, sannan ce ya tuba, tubar da inda za a raba ma al'umma da ta ishe su. Kuma Allah ya gafarta mishi, annabi ma ya mafarki yana cikin aljanna. Wannan tsananin yadda zina Take halaka al'umma. Kun ga yanzu yadda zina ta tun daga Turawa ta fito, duk abin da kuke ganin Turawa, Yahudu suna yi, al'umma nan za su fara binta in ba mun tsaya mun yi tarbiyyan kanmu da yaranmu ba. Za a zo ƙarshen zamani, mace da namiji za su haɗu a hanya, baƙi ba su kamar zakara da kaza dai, ba san juna ba, ta ɗaga ƙafa yi zina da ita. Taharuj ka taharuj ba'i. Ba nan a Zamfara a kasuwa an yi kadiya ko mace ta tuɓe kayanta ba, namiji ya ce zai zina da ita ko? Wai fa inda ake shari'a kuma izgili da shari'a. Duk wanda aka mai haddi daga cikin haddin Allah, kafara ne gare shi ranar tashin kiyama, domin Allah bai azaba sau biyu. Shine a cikin malamai mai wa'azi yana yake cewa duk wanda ya zamanin wani wasu wai duk ɗan Najeriya da ya zamani, to wannan shi ɗan aljanna ne. Aka ce me yasa? Ya ce ah, to wahalar da sha a duniya ta yi. Wai da ya ga wannan zamanin da me zai ce? Haka a shari'a, a hudud, in mutum ya zo ya ce wa limami, shugaba, "Tsahirni, ka tsarkake ni daga zina." Aka tambaye shi, "Ka sha giya ne?" Ya ce, "A'a, lafiya ta kalau." "Baka da lafiya ne?" Ya ce, "Lafiya ta kalau." Kuma a majnun, kai mahaukaci ne? Ya ce a'a. Amma duk da aka san tambayi iyalin shi, dan hauka mutum bai sani ko shi mahaukaci ne. Aka same shi lafiyar shi kalau, to ana jefe shi da ikirarin kanshi. Shi wani haka Allah ke sawa yana jarraba mutane domin ya ga cewa za a tabbatar da wannan aya ko ba za a tabbatar da